Hana abu yiwuwa, wannan asiri ne na hana abu yiwuwa. Ko kana so ka dakatar da wani aure za a ɗaura shi ba ka so, kana so ka dakatar da shi, ko kina so ki dakatar da wani ɗaurin aure da za a yi ba kya so a ɗaura auren, ko kuma wani mutum zai bar gari ba a so ya bar garin, ana so a dakatar da shi, ko kuma wani mutum zai bar kasuwarku ko zai bar kamfaninku ko zai bar wani garinku ko wani guri, ana so za a dakatar da shi kar ya bar gurin, ko an saka wani ɗaurin aure za a yi shi, ko mijinki zai ƙara aure ko saurayinki ko bazawarinki zai yi aure misali, ke kuma ba kya so, kina so ki dakatar da wannan auren kar a ɗaura shi. To ga asiri na dakatar da abu. Ko kana da budurwa bazawara ko mata, kana da budurwa ko bazawara za ta yi aure, kai kuma ba ka son a ɗaura wannan aure, kana so ka dakatar da wannan auren kar a ɗaura shi. To wannan asiri ne na dakatar da abu. Duk wani abu da ake so a tsaida shi, a dakatar da shi, a hana abin yiwuwa. To wannan shine asiri na hana abu yiwuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadar miqdaril azim. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai, musamman mutanen da suke kiran mu masu kama ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa da sauran Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na hana abu yiwuwa. Duk wani abu da ya zamana so ake a hana abun ya yiwu. Ana so a hana abun ya yiwu, a dakatar da shi. Ko ana so za a yi wani aure ko wata soyayya ake so a dakatar da ita. Wani saurayinki ko bazawarinki ko mijinki yana soyayya da wata, kina so ki dakatar da wannan soyayyar, ki hana wannan soyayya, to ga asiri. Ko kana da budurwa ko bazawara ko mata tana yin wasu abubuwa waɗanda ba ka so, kana so ka dakatar da yiwuwar wannan abu, to ga asiri na musamman wanda in dai dakatar da abu ne ka hana abin yiwuwa. To yadda ake wannan asiri mai albarka, ana samun rago wanda bai fi wata 5 da haihuwa ba. Ana samun rago wanda bai fi wata 5 da haihuwa ba. Yauwa, to tauba ce ake yi, bara'atun minallahi wa rasuli ilan nasi yawmal hajjil akbari, daga farkonta zuwa ƙarshenta suratul Tauba. Za ka ga ta yi iyaka da suratul Yunusa. To ita ce ake karantawa. Tauba ce ake yin ta ƙafa 444. Ƙafa nawa? 444. Suratul Tauba daga farkonta zuwa ƙarshenta. Ana karanta ta ƙafa 444. Duk ƙafa ɗaya, in aka karanta ƙafa ɗaya, sai a kira sunan mutumin wanda ake so a dakatar da shi daga yin abin da ba a so. Yauwa, sai a kira sunan mutum, sai a ƙara yin ƙafa ɗaya, sai a kira sunan shi. A haka za a yi ta ƙafa 444, sai a yanka wannan ragon a raba naman 44 a sadaukar da shi.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.